Tai Malam, a nan akwai tambayar da ake yawan cece kuce a kanta akan ka maganan cewa ka san yanzu a zamaninmu in dai ba bokon nan ka je ka tattaro ka yi ba, sai a ringa ganin ka kamar kai har yanzu dai karatun naku akwai tangarɗa. Ana cewa ka fara karatu a university ta Ado Bayero, ko? A Bayero University.
Bayero University.
Eh, baka kammala ba. Ka fara mass communication. Sannan akwai wata jami'a a Kano ana ce mata Benin ko?
Ok, lokacin a jami'a ce a Benin, amma suna da reshe a nan Kano.
Ita ma ka fara ba kammala ba.
Me zan kammala? A baya kammaluwa. Abin da ke faruwa, in ka bari duk da su Malam Ja'far da muka zo, duk wanda suka karatun Qur'ani za ka ga ba su yi boko ba a farko. Abin da muka, akwai wani markazu sakafi al-Misri, lokacin da kowa tunanin a shiga zamani ya zo, tun da dama ba a layin ake ba. To amma yanzu tunani zamani ya zo, ana tunanin a shiga harkar zamani. To sai muka fara da wani markazu sakafi al-Misri. Su kuma sakafan Misra kawai suke hada, ba wai addini ba. Za a koyar da Larabci, za a sa musalsalat na Larabawa. Su saboda haka za mu je wannan markaz ɗin su sa mana musalsalat na irin tarihi ɗin nan da irin na ƙasar su. Sannan suna ɗan koyar da nahawu, ana jin Larabci. Sannan akwai ƙwararru a jan Alƙur'ani, suna ɗan koyar da tajawidi. Sai ka biya ma, za su ce maka kam tadfa, kam tadfa muqabil kaza. Zai maka tajawidi, ya baka awa 1, 2, sai ka biya. To daga nan ne aka samu dama cewa to in ka je wannan markas ka ɗan samu thakafa, to za ka iya kuma tsallaka ka shiga makarantar dare. In ka shiga makarantar dare, daga nan kuma za ka iya fita ka tafi sakandire ta manya kamar SAS, su Aliya, su Gwale. Za ka shiga nan sai ka je kai karatu, akwai ɓangaren manya, sai ka samu shaida. Daga nan za ka iya ci gaba. To da irin waɗannan kama-kaman ta nan aka zazzagayo, aka zazzagayo, aka ɗan samu, tun da dama da ka je kai abu ba zai baka wahala ba, saboda Alkur'ani da fikihu da kaza da kake da karatuttuka da ke da shi na zaure, sai kaga duk fannin da aka zo da shi nan da nan sai kaga Allah ya sa cikin sauƙi ka abin nan.
karatukan da
To da irin wannan ne muka samu shaidar karatun, har kuma ya bamu dama mu shiga jami'a. To lokacin da na shiga jami'a, ɗaya abin yana da mahimmanci a rayuwata, kuma tasirinsa yana daga cikin abin da ban ɗauke shi laifi ba, amma kuma wato mahaifiyata tana da rashin lafiya, kuma duk a cikin 'ya'yanta ba wanda take so ta gani a kusa da ita kamar ni. Ni nake mata wanki, ni nake mata komai, ba ma ita ba, har ƙannanta. Ni dama na taso ba ni da kasala, har malamai duk ni nake musu wanki. Duk malaman da na gaya maka na zaure wanda na karatu a gurinsu da waɗanda na Alƙur'ani, duk alhamzan je in ɗebo kayan su in wanki. Ba ni da kasala, zan wanki na yi guga, kuma aike ko ina aka aike ni zan burga in tafi. Saboda haka yawan cewa Allah ya maka albarka, ya maka sa. To lokacin da nake jami'a full time nake, in na tafi tun safe sai ƙarfe 5 na yamma. To babata tana cikin wani yanayi, sai nake samun problem. To yau sai na yi Allahumma salati ummi wa salati, Allahumma ummi wa salati akai. Kullum na tuno wannan hadisi na Jurayj.
Kai sai kai ummi wa jami'a kenan.
Ka gani, ummi wa jami'a, to ya za a yi da sauransu. To na ga cewa to wai na tsaya na yi tunani, cewa wai to ƙarshe wai idan na tsaya duk na aje wannan nauyin nawa, na je na gama jami'an nan, me zan samu? Kwalin shaida. In yi me da shi? In shiga neman sana'a. In yi me? In yi aiki. In yi me? In gama in yi ritaya. Shikenan fa. To in wannan ne kaɗai, to lalle ya kamata in koma kan mahaifiyata.
Da alhamdulillah an samu wancan ɗin.
Yawwa. To saboda haka dalilin da ya sa kenan na koma na kula da ita. Kuma wannan kula da ita yana cikin dalilin ni da nake ga duk abin da na samu.
Ya salam.
Saboda kullum addu'a da take mun, Allah ya maka albarka, Allah ya rufa maka asiri, yadda kake faranta mu Allah ya faranta maka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya kara mutuncinka, Allah ya maka kaza. To wannan abin ya mun daɗi a rayuwa.
Ya salam.
Akwai lokacin da ta taɓa ce mun, wato akwai wani abu da kai mun, kai ka manta amma ni ban manta ba, har yanzu kuma ya kasa fita a raina.
Allahu akbar.
Ta ce zuwa ne na same ka, na ce za mu je biki ƙauye. Wajen 96 ne. Ta ce na ci bashi na kuɗi 500.
Naira 500.
Naira 500.
Mun tafi ƙauye, na je zumunta, a rarraba mutanen ƙauye, an yi biki. Ana bi na wannan bashin. Na zo na same ka na gaya ma. To lokacin ana yin irin a banki irin na ƙasa ɗin nan. To ina yin bankin ƙasa tuleli. Ina koyawa lokacin a wata islamiyya, ana bani 150. To sai da ya taru, da ta faɗa haka, sai kawai na ɗauko bankin sai na rusa shi. Ban lissafa ba, na tattara kuɗin da tsabar da nerorin gaba ɗaya na tattara. Na ce mata, na ɗaure mata a leda, na ce Hajiya gashi.
Ya salam.
Ita abin da ya bata mamaki, na farko ban ƙirga ba. Na biyu duka na bata.
Neman da ka jima kana yi, kana tara.
Duka na bata. Ta ce min insha Allah, insha in dai Allah yana jin addu'ar mahaifiya, ba za ka nemi wani abu ka rasa ba.
Ya salam.
Ta ce kuma kaga yanzu a gidan gado kake, ɗakin ka ɗaya. Ina fata kafin Allah ya ɗauki raina sai ka mallaki gidaje naka guda 10. Kuma haka aka yi.
Allahu akbar.
Wallahi haka aka yi. Shi yasa akan gado na ta rasu, karama kalla. Gadon da nake kwanciya yanzu a kansa ta rasu. A kan gadon da haka muke tafiya haji, haka muke tafiya umara, mu je umara tare, mu je haji tare. Ba na manta wata ran mun yi tafiya da ni da ita da Huzaifa, muka sauka a Masar, muka bi ta Masar, muka sauka a Madina, muka hawa mota, muka shigo. Kasa a lokacin kawai tiket na sai mana ne mana biza, amma Allah ba mu da masauki. Kawai ce mun ta yi ita kawai so take a tafi Maka. Na ce Hajiya a tafi Maka, ta ce eh. Na ce to shikenan. Sai na kira wani mutumina na ce masa zan samu tiket, sai ya ce ba matsala. Ku nawa ne? Na ce mu uku ne. Na ce da ni da Hajiya da Huzaifa, shi Huzaifa zan kai shi Madina za a yi masa interview. Sai ce ba komai. Ya turo min tiket. Muka samu biza irin ta mujamalan nan wacce ba masauki. Muka tafi. Muka hau jirgi, da muka je Masar sai aka ce sai da yamma, sai aka kai mu masauki, muka dan zagaya Masar da zo muka tafi. Muka sauka a Madina. Muka sauka, muna sauka sai ga wani, a akarama kalla, ina ne masaukinka? Na ce can ne. Ya ce a ga guri.
Ya salam.
Can din na fa ba mu da masauki. Ya kai muka je muka kwana 2. Mun fito da ni da Hajiya da Huzaifa ana ce masa to yanzu mun sauka Maka. Kawai muna zuwa wajen miƙati. Mun shiga wanka mun fito. Kawai sai muka kicibis da SKY.
Ya Allah.
Malam ka taho muka ga wani ce wallahi ni da Hajiya, ce a to ai ni ne da masauki, wallahi ni ne da masauki.
Allahu akbar.
Sai kawai bugawa da yake ce a ƙara abin nan a wannan hotel ɗin, babban hotel ɗin na jikin Darut Tauhid.
Darut Tauhid.
Jikinsa akwai wani babban hotel.
Wanda yake jiki da a ba shi Darut Tauhid ɗin ko wani Kusa ai ma ga harami ne.
Na jikin Darut Tauhid ɗin. Eh, jikin harami. Ba ma a sawo takalmi haka ake saukowa, sai waya yake cewa maza a ƙara min ɗaki guda biyu, ga malam ya taho da Hajiya.
Ya salam.
Har yanzu na kasa manta abin da SKY ɗin na yamma.
Ya salam.
Bai san halin da muke ciki ba.
Wayyo.
So da haka muka je aka ba mu hotel jikin harami, aka ba Hajiya ɗakinta daban, ni da Huzaifa aka ba mu ɗakinmu daban.
Ya Allah.
Haka muka gama wannan, muka je Jidda, nan ma ya ba mu masauki a Jidda, nan muka je muka samu guziri muka yi siyayya muka to. Haka muka dinga tafiya haji da umara, haji da umara. Lokacin da aka ce ba da lafiya mu je can asibiti, mu je a je can, a je can. Ƙarshe da muka zo na asibiti Aminu Kano suka fahimci larura ce ta rasuwa, suka ce mu ai malam ta samu sauƙi an sallame ta.
Ya salam.
Muka taho tana kan gado na ta rasu. Har yanzu a gurin nake kwana.
Allahu akbar.
To wannan, wato wannan sai na ga duk abin da na rasa a can
Gashi an samu abu saboda
sai Allah ya bani ninkin ba ninkinsa a nan. To shi yasa wata ran abubuwa guda biyu za su haɗan maka, kai ga burin da kake. Na lokacin Malam Jafar yana da yake cewa yanzu kai aka ke zuwa biyu ke yanzu cikin abin na ce to ya zan yi malam, ya zan yi?
Kuma gashi duk inda ɗan boko zai je za a ganka a wurin.
To haka ya ce to ya zan yi? Na ce ina son karatun kuma lokaci yayi da za a ce mun haɗa abubuwa da dama. To shi yasa dole tun da Allah ya sa na je, dan su ma waɗanda suka yi min interview, ɗaya yanzu associate professor ne Malam Gausu, ɗayan kuma professor mai kaba ya rasu.
Allah ji ƙanshi.
Da aka zo lokacin da na gabatar da takarduna a matsayin ina son ɗalibta a jami'ar, to akwai wani oral interview da ake yi, sai na je. Da na je ina shigowa suka ce, ah, akramakallah, ina ɗalibin?
Wa ka kawo?
Na ce ai ni ne da kaina.
A za su ce wa ka kawo?
Na ce ai ni ne da kaina. Suka tashi tsaye.
To, malam, dama abin da ya sama sama ne aka mai an tabo ya sama sama. Sai suka ce, amma malam, muna da shawara. Yanzu me kake so ka shiga? Takaddunka sun zama ready, me kake son? Sai na ce Islamic studies da Arabic da Hausa. Suka ce a'a.
Yawa.
Ai dama abin da kai ta yi kenan, da shi aka san ka. Arabic, Hausa, Islamic studies, dama su kake ta yi. Kai Bahaushe ne, baka buƙatar Hausa. Kuma duk karatun da kai na zaurkan nan ya ƙara gogar da kai a lugha. Sannan ka yi Arabic ɗin nan, sannan ka yi wannan. Wannan ai kamar nana ce kake. Shawarar da za mu baka, ka canza layi. Suka ce ka shiga, da yake 'yan masu
A shi irin wannan, ko da a ce kana da a zamaninmu na yanzu, ko da ka yi karatun zaure, idan baka da shahada ta wannan karatu, ai zaman to kamar
In za ka yi aiki ba, kamar za ka yi To in baka wa kowa aiki, ya baka da buƙatar wannan.
aiki. In za ka yi aiki.
Dama ai dan aiki ne.
Dan aiki, eh.
Ka gani? To saboda haka sai ya zama suka ce to kamata ya ka shiga ɓangaren mass comm da history. Sai na ce to shikenan. Da aka tashi sai aka cike min ɓangaren mass comm, history da sauransu, sai na shiga wannan ɓangaren. To kuma da na je, professor farko da muka haɗu da shi, wani Professor Mike, shi ke ɗaukan A level 100. To Kirista ne amma mutumin kirki a lokacin. Da na same shi na ce, kaga I am Islamic scholar, kuma ba ni da background na wannan abin, so in ana lacca a dinga bi a hankali, sannan abin da ban gane a dinga bani dama na tambayi. Yayi welcome sosai. So in yayi ce, "Do you, malam, do you understand?" Duk karatun da ya ni zai nuna. So in ban gane ba, ko so nawa sai a nanata, ya ba a hankali, ya ba a hankali. Da wata malama Khadiza da su professor mai kaba ɗin da su professor waye ɓangaren history, duk inda na ji dama da yake an sani, ɗalibai suna bi na bu yu malam ne da kansa. Sai an zo sai a ga na shiga aji. "Malam, ka san ka shahara kuma ka ce za ka zo kai karatu a guri, to kawai za yi zamani ko ba abin da ya shafe ni." Ce kai, ni fa ɗalibi ne a nan, ni ma ɗalibi ne. To Allah dai ya yi, sun yi ta, Dr. Ahmad shi ma ya yi ta ƙoƙari, ya ce malam ka daure ka
Shi Dr. Ahmad Bamba.
To ka ji dalilin da ya sa da wannan ya ƙi yiwuwa. Sai na ga to yanzu part time nake nema. Suka ce su ba sa part time. Na ce in so biyu ne a sati ko so uku zan zo, amma kullum ga nauyin mahaifiyata, ga iyalaina, ga 'ya'yana, na riga na girma, na kafa jama'a, ba zai yiwu in zo in ɗauki awa 8 ba a ganni ba.
Kana Safe, eh.
Kuma ni nake ɗaukar nauyin karatuna da kaina. Tattalin arziki na bai ƙarfin da zan ɗauki iyalai na, ɗauki mahaifiyata, kuma ɗauki nauyin karatu ba. So dole in haƙura, amma ga abin da nake so. To sai wani muka haɗu da shi, nake gaya masa, ya ce malam ka kwantar da hankalinka, in dai addini kake so ka taimaka da al'umma da kanka, zan tura maka wani littafi, Uzama Bila Madaris.
Uzama Bila Madaris.
Bila Madaris.
Me yake nufi? Saboda masu sauraro.
Wato, wasu mutane da suka yi fice a duniya, amma ba su da wata shaida ta wata makaranta, amma kuma sun yi fice har ana yin digiri, masters, PhD a kan rayuwarsu.
Ba su yi zaman aji ba.
Ba su zama aji ba. Sai ce mafi yawa shahararrun masu kuɗin nan da shahararrun malaman nan da fitattun 'yan kasuwan nan na duniya wanda suke juya duniyar gaba ɗaya, ya ce kaɗan ne za ka gansu suna da wata shaida ta zaman aji.
Kaɗan ne sosai.
Ita ce saboda haka a ɓangaren siyasa shi malamin ya yi ƙoƙari, a ɓangaren siyasa ya kawo fitattu, a ɓangaren ilimin addini ya kawo fitattu, masu arzikin duniya ya kawo fitattu. Lokacin da namba 1 da namba 2 da namba 3 har zuwa namba 8 na masu kuɗin duniya ba su zama aji ba.